Ranar masoya ta Valentine's Day ta samo asali ne daga wani bikin da wani ɓangare na mabiya addinin Kirista ke yi don karama wasu waliyansu biyu masu suna Valentinus da aka yi wa kisan gilla, yayin da wata ruwayar kuma ke nuna cewa da wani wali na uku mai wannan suna da ke zaman gidan yari wanda daular Rumawa ta kashe sakamakon dukufar da ya yi wajen raya addinin Kirista a ranar 14 ga watan Fabrairu tun wajejen karni na 14, bikin da daga baya sauran jama'a suka ara suka yafa. Ganin yadda Hausawa ke dogaro da addini wajen ƙauracewa ranar Valentine, na tuntuɓi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wani babban malamin addinin Musulunci, don jin ko da wani lokaci da musulmi kan yi bikin soyayya.
Addinin Musulunci kullum ma soyayya ake yi, domin an ce ka so Allah, ka so Annabi, ka so babanka, ka so babarka, ka girmama su, ka so matarka, ka so ‘'ya'yanka, ka so wa ɗan uwanka musulmi irin abin da kake so kanka na alkhairi. Kuma Allah ya magana akan soyayya tsakanin miji da mata, ya ce waje alabainakum mawaddatan, ya sanya tsananin ƙauna tsakaninku. Saboda haka shi Musulunci kullum ma ranar soyayya ce, bai ɗauki wata rana ta musamman ya ware ta ya kira ta da suna ranar masoya ko ranar soyayya ba. Da haka wannan abu bai da alaƙa da musulmi, bai da alaƙa da musulunci, ko bai kamata 'ya'yan musulmi su dinga yin bikin irin wannan Valentine Day ɗin ba.